Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Juma'a za a ji cewa nan da 'yan sa'o'i ne ake sa ran shugaba Putin na Rasha zai tattauna da mai masaukinsa Prime Minister India Narendra Modi. Rundunar sojin Amurka ta ce ta sake kai wani mugun hari kan wani jirgin ruwa da take zargi na ɗauke da miyagun ƙwayoyi a yankin Karibiya bayan da ake nuna shakku kan halaccin hare-haren. A wani mataki na ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da ke daɗa ƙazanta a Najeriya, Majalisar Dokokin ƙasar ta yunƙuro domin ɗaukar tsauraran matakai kan matsalar tsaron da masu satar mutane a ƙasar.
Ita wannan harka ta satar mutane, to babu zancen ba da belinsa, babu zancen a yi masa wani hukunci. Hukuncin da suke yi wa mutane, to su ma irin wannan hukuncin ya kamata a ce an je an yi musu.
Akwai hira ta musamman da fitaccen malamin addinin Musulunci na Najeriya Sheikh Ahmad Gumi kan al'amuran da suka danganci tsaron. Sannan ƙungiyar ƙasashen ƙawancen Sahel na IES za su yi wani sabon katin bai ɗaya na 'yan ƙasa na zamani don inganta al'amuran jama'arsu.
Ko babu komai, in ka ɗauka mu nan Nijar, ai mun daɗe muna kuka cewa katin mu ma ba ɗaya ba ne da na kowa wanda ya yi girma.
Katin da suka yi to suna nan ga bamu incin kanmu bisan tahiyar da ake nan ana yi.
To za a ji waɗannan da masu rahotannin inda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin, amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban Rasha Vladimir Putin na ci gaba da ziyararsa ta kwana 2 a India yayin da ake sa ran shi da mai masaukin nasa Narendra Modi za su tattauna a yau Juma'a. Batun tsaro da kasuwanci da alaƙa tsakaninsu su ne za su mamaye tattaunawar.
It is going to be a very tough tightrope walk for Prime Minister Narendra
Wakilin BBC ya ce za ta zama mai tsauri ga Prime Minister Narendra Modi yayin da yake ƙoƙarin daidaita tafiya da daɗaɗɗiyar ƙawar ƙasar shi kamar Rasha. Ana ganin gwamnatin Trump za ta zuba ido ta ga yadda ganawar za ta kasance, kasancewar shugaban na Amurka na zargin India da samarwa Rasha kuɗin da take yaƙi a Ukraine ta hanyar sayan manta. Rundunar sojin Amurka ta ce ta sake kai wani mugun hari kan wani jirgin ruwa da take zargi na ɗauke da miyagun ƙwayoyi inda ta kashe mutum huɗu a cikinsa a gabashin tekun Pacific. Rundunar ta fitar da sanarwa tare da hotunan bidiyo na harin, tana mai cewa ta kai harin ne bisa umarnin sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth.
During a cabinet meeting, President Trump said that there were now very few boats.
Wakilin BBC ya ce a lokacin wasu taruka shugaba Trump ya ce a yanzu jirage kaɗan ne ke tafiya a ruwan, abin da ke nuna yana neman halatta hare-haren. Tun da farko dai kwamandojin sojin Amurka sun yi wa 'yan majalisar dokokin Amurka bayani kan wasu munanan hare-hare biyu da suka kai a watan Satumba bayan da ake nuna tababa kan halaccin harin. Ƙasashen Ireland da Spaniya da Slovenia sun ce za su ƙaurace bikin gasar waƙoƙi da za a yi ta Tura Eurovision na shekara mai zuwa mai kamawa kenan domin adawa da shigar ƙasar Isra'ila gasar. Sun sanar da matakin nasu ne bayan da ƙungiyar kafafen yada labaran Turai ta yanke shawarar ƙin kaɗa ƙuri'a akan ko ya kamata a hana Isra'ila shiga gasar akan abin da ta yi a Gaza. Shugabar kafar yada labarai ta Slovenia ta ce hukumar da ke shirya gasar ta Turai ta hana Rasha shiga saboda mamayar da ta yi wa Ukraine. A don haka bata ga dalilin da za a bar Isra'ila ita kuma ta shiga gasar ba saboda abin da ta yi a Gaza. Ƙasar Jamus, wadda ke zama ɗaya daga cikin masu samar da kuɗaɗen gudanar da gasar, ta ce za ta iya ficewa daga shirin gaba ɗaya idan aka ware Isra'ila. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI ta bayyana sunan mutumin da aka kama da zargin dasa wasu bama-bamai da aka hada a gida a hedikwatar jam'iyyun Democrat da Republican na a Washington a watan Janairun 2021 a matsayin Brian Cole Jr. mai shekara 30 daga Virginia. An gano bama-baman ne a ranar da magoya bayan Donald Trump suka yi tarzoma a cikin ginin Majalisar Dokokin Amurka. Masu bincike sun ce an dasa bama-baman ne a yammacin ranar da ta gabata. Duk da dai ba su fashe ba, hukumomi sun ce akwai yiwuwar da sun hallaka ko jikkata mutane da dama. A tsawon shekara 5 da hukumar ta FBI ta yi tana bincike, ta fitar da hotuna da bidiyo da yawa tare da alkawarin bayar da tukuicin dala miliyan 500,000 don samun bayanai. Shugabannin ƙasar Rwanda da Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun sanya hannu a yarjejeniyar zaman lafiya a Washington don kawo ƙarshen rikicin da aka daɗe ana yi a gabashin ƙasar ta Congo. Shugaba Trump ne ya sauƙi Paul Kagame da Felix Tshisekedi a wani biki da aka shirya a sabuwar cibiyar zaman lafiya da aka sanya wa suna zuwa, wato aka sauya wa suna zuwa Donald J. Trump. Mr. Trump dai ya bayyana sasantan a matsayin muhimmiyar rana ga Afirka da kuma duniya.
An kulla yarjejeniya ne duk da ci gaba da fada da ake tsakanin dakarun gwamnatin Congo da mayaƙan 'yan tawaye na ƙungiyar M23 da ruwan da ke mara baya. Wata yarjejeniya da aka yi wata 5 baya ta gaza dakatar da faɗan. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa India a daren jiya a ziyarar kwanaki 2 inda zai tattauna da Prime Minister Narendra Modi. Ana ganin tsaro da kasuwanci da kuma ƙarfafa alaƙa tsakanin ƙasashen biyu su ne za su mamaye tattaunawar. Ganawa dai na zuwa ne watanni bayan da Amurka ta ƙara matsa India lamba kan ta daina sayan man fetur ɗin Rasha. Ga fassarar rahoton wakilin BBC a India, Arundhati Mukherjee.
Shugabannin biyu su kasance cikin farin ciki da annashuwa a lokacin da suka gaisa tare da rungumar juna. A bayyane take cewa Narendra Modi da Vladimir Putin na son su isar da saƙo mai ƙarfi akan cewa duk wani matsin lamba daga Amurka ba zai tasiri akan alakar da ke tsakanin India da Moscow ba. A yayin ziyarar, shugaba Putin da tawagarsa za su yi ƙoƙarin ganin India ta ci gaba da sayan ɗanyen mai na Rasha, wadda wata hanya ce da Moscow ke samun kuɗaɗen shiga, wanda wani abu ne da Amurka ta nuna damuwa a kai saboda ana ganin Rashar na amfani da waɗannan kuɗaɗen ne wajen ƙarfafa sojojinta. Haka kuma ana ganin shugabannin biyu za su yi ƙoƙarin bunƙasa alaƙar tsaro tsakaninsu. Sai dai bayan hotunan da za mu gani a yau, shugabannin biyu za su kuma gana wasu sirri inda ake kyauta zaton Firaministan India zai taka tsantsan wajen ganin alakarsa da shugaba Putin bata shafi dangantakarsa da shugaba Trump ba, wanda ya zuwa yanzu mazari ne da ba a san gabansa ba.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Rudaya Mukherjee. To sai kuma Najeriya, inda a wani mataki na ƙoƙarin shawo kan matsalar tsaro da ke daɗa ƙazanta a ƙasar, Majalisar Dokokin ƙasar ta yi kira da a bayyana sunayen masu samar da kuɗaɗe da bayar da goyon baya ta hanyoyi daban-daban ga masu ayyukan ta'addanci a ƙasar, a kuma gurfanar da su gaban kotu. Hakan kuwa na ci gaba da jawo hankalin masana da sharhi kan al'amuran tsaro, inda galibi ke ganin dacewar wannan kira da Majalisar Dokokin Najeriya ta yi. Sai dai wasu na kira da a yi taka tsantsan wajen bayyana sunayen waɗanda ake zargin. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
A wani zama na haɗin gwiwa da Majalisar Dattawa da ta Wakilan Najeriya suka yi ne, 'yan Majalisar Dokokin ƙasar suka nemi a bankaɗo tare da fallasa sunayen mutanen da ke samar da kuɗaɗe ko taimakawa masu tabkata asar ta'addanci da sace mutane don neman kuɗin fansa, a kuma riƙa yanke musu hukunci mai tsanani. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, mai wakiltar kudancin jihar Kano a Majalisar Dattawan Najeriya, ya bayyana shawarwarin da suka cimma.
Ita wannan harka ta satar mutane, to babu zancen ba da belinsa, babu zancen wani ya tafi ya je ya yi belinsa, babu zancen a yi masa wani hukunci. Hukuncin da suke yi wa mutane, to su ma irin wannan hukuncin ya kamata a ce an je an yi musu. Aka kuma ce ga dukkanin informers wanda suke ba su labari ko suke taimaka musu ko kuma suke ɗaukar nauyin abin da ke faruwa ɗin, to su ma dukkaninsu za a caje su da hukuncin yin wannan aikin.
To kuma ina batun cewar a fallasa sunayen masu ɗaukar nauyin waɗannan hare-hare ko matsalar tsaro?
Shine an yi kira ga gwamnati da dukkanin wanda yake da hannu ko ya san wani wanda yake da hannu a cikin wannan abin, ya fito ya faɗe shi ko ya sanarwa hukuma ta yadda za ta iya sani a ɗauki mataki a kansa. Ita kuma hukuma ta ringa bayyana sunayensu saboda jama'a su san mugaye a tsakaninsu.
Masana harkokin tsaro irin su Farfesa Muhammadu Kabiru Isa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria suna ganin masu taimakawa 'yan bindiga da sauran masu aikata miyagun laifuka ta hanyar sama musu bayanai ko kuɗaɗe da dai sauransu suke ƙara tunzura matsalar tsaro a Najeriya.
Wasu suna amfani da kamfanoni, wasu suna amfani da 'yan canji da sauransu. To gaskiya suke fifita, suke rurruta wannan tashin hankali. Kuma wa'annan matakan mutane ne ke yi masu wannan abu. Kuma akasarin su 'yan cikin ƙasa ne, 'yan Najeriya. Wasu na cikin gwamnati, wasu na wajen gwamnati. Ai dole a fallaso su, a tona musu asiri, a bayyana su duniya mu ji mu gani, kuma hukuncin dokokin ƙasa ya hau kansu don wani kar ya yi.
Shi kuwa Birgediya Janar Muhammad Muhammad Yarima mai ritaya, wani mai sharhi kan al'amuran tsaro, yana ganin koda za a yi wannan fallasa ta masu taimakawa 'yan bindiga da dai sauransu, akwai buƙatar a yi taka tsantsan.
Kamata ya a tattara su, a bincike su da kyau. Kowa ya matsayin yadda ya taimaka.
Suwa ya taimakawa. Sannan idan ɗan bindiga ya taimaka ma ko kuma 'yan Boko Haram ko kuma wane ne suka taimakawa, to a tabbatar su ɗin ne sun aikatar da haka sannan a fallasa su. Amma in aka yi saurin fallashe-fallashe haka, sai ka ga wani ba a gama tantance shi an tabbatar ya yi ba. Idan aka dawo aka ga jama'a, a banda wane an ɗan samu miskila ne, jama'a ba su yarda da wannan. Saboda haka sai a tabbata an bincike su da kyau, an san kowa ga labin laifinsa, in ya so sannan a bayyana wa jama'a, sannan sai a ɗau mataki.
Yanzu dai kallo ya koma ne ga batun ko hukumomin Najeriya za su bi matakin fallasa masu taimakawa 'yan bindiga da sauran miyagun laifuka, ko kuwa za a ci gaba da yin balulluɓa ne kan lamarin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daɗi akan wannan batu na tsaron a Najeriya, fitaccen malamin addinin Musuluncin nan a ƙasar Sheikh Ahmad Mahmud Abubakar Gumi ya ce maslahar zaman lafiya ce ta sa shi ta yin neman afuwa ga jagoran 'yan awara nan na Biafra Nnamdi Kanu. A baya-bayan nan ne dai wata babbar kotu ta samu Nnamdi Kanun da laifukan ta'addanci kuma ta yi masa ɗaurin rai da rai. Fitaccen malamin ya ce matuƙar Kanu zai yarda da sharuɗansa, ba shakka zai nema masa afuwa kamar yadda yake da awari a yi sulhu da 'yan fashin daji. A tattaunawarsa da Umaima Sani Abdulmumin, Sheikh Gumin ya fara da bayani kan karuwar taɓarɓarewar tsaro a Najeriya.
To gaskiya, in mutum na jin labaru jifa-jifa zai ji tsammanin abubuwa suna lalacewa, amma ni inda nake ganin abun, abubuwa ci gaba ke yi.
Kamar ya ci gaba?
Yawwa, yanzu nan in ka taso daga Kaduna zuwa Kaduna zuwa Abuja ko Abuja zuwa Kaduna, za ka ga cewa hankali kwance. Da ko ba inda ake kama mutane ake satan su kamar hanyar Kaduna. Mutane da manoma sun gaya mun sun fara noma a Birnin Gwari, Bakori da wurare. Ashe kenan matsalar kaman marar lafiya ne, wannan ɓangare ya warke, wancan kuma ya tashi. Amma mai tashin shi ma in ka kina lura jifa jifa ne. Saboda haka in an yi duba irin wannan za a ce eh, har yanzu akwai matsala, amma mun ɗauki hanyar gyarawa.
A 'yan kwanakin nan hankula sun tashi sosai a ƙasar nan saboda hare-haren da aka riƙa kaiwa a makarantu. Mun ga abin da ya faru a Kebbi, mun ga wanda ya faru a Neja. Duk da haka zaka ce ana samun sauƙi?
Eh, to ai zai yiwu akwai magana da aka yi daga ƙasashen waje wanda kuma mu tuntuni muna zargi. Wayannan 'yan ta'adda da masu tsananin ra'ayin addini, daga kayan aikinsu mun gane cewa daga waje ake taimaka musu.
Suwa kenan?
To mutanen waje dai masu ƙarfi, masu arziki, masu kuma iya kutsawa cikin al'amarin ƙasashe suke yi, in ba haka ba.
Kana nufin suna taimakawa 'yan bindiga ko?
Sosai, ƙwarai da gaske. Wannan kuma abu ne wanda yake ana maganar shi a duniya sosai. To ba abun mamaki ba ne in an tuhumi Najeriya da wani abu, wani rikici ya tashi don ya nuna eh, abun haka ne.
Sheikh, ka kasance wanda a baya ka sha magana kan batun ai sulhu da 'yan bindigan nan. Wasu ma suna ganin kamar ka san wasunsu daga ciki.
Eh, to ai kowa ya san su, hukuma ta san su, mutanen gari sun san su. Yanzu kuma sun samu kansu, bakin su sukan fito intanet su nuna kansu, su faɗi maganar su. Da ba su san wannan ba, amma yanzu su ma sun fara iya gane su yi magana su ci abubuwa. Saboda haka wai rashin sanin su ba wai ba a san su ba ne, an san su. To amma abin da ba a magana shine na ɗaya, me sababin mutanen da muna zaune lafiya da su kawai suka juya mana, suka rikice mana, suka zama mana annoba cikin al'umma? Akwai dalili.
Dalilan da suke bayarwa da ƙorafe-ƙorafensu, girman ya kai a ce har ga ana kaiwa ga hare-hare, sace mutane, karɓan kuɗin fansa.
Akwai mutane biyu in sun yi abu baki mamaki.
Kamar su wa kenan?
Mahaukaci da jahili. Ba wani abu da za ka yi bayani da zai iya cewa ɓarna gaskiya ce, babu shi. Wato duk abin da suke ɓarna ce. To amma waye mai hankalin da je gaya musu su yi? Mu da muka ƙoƙarin shiga mu gaya musu wannan haramun ne, cin dukiyar mutane haramun ne, kama haramun ne. Lokacin wancan gwamnatin bata ba mu goyon baya ba. Da yanzu an gama da wannan babin. Ɗan ba a yi maganin ainihin tsatson abin da ya kawo wannan fitina ba, to zai ci gaba.
Mutane da dama suna ganin kamar goya wa waɗannan 'yan bindiga baya kake da kalamanka.
To mutane bai kamata su yi wannan tunani ba ko kaɗan. Na ɗaya dai, ko da addinin mu bai yarda da zalunci ba. Rashin yarda da zaluncin shi yasa ni ina da wani ilimin da duk mai suka na shi kuma bai da shi. Ni na ga abin da mai suka na bai gani ba. Ashe bai kamata in ji tsoron ɗan adam Na ƙoƙarin fitar da mu daga wannan ƙuncin da muka shiga. Ba a tsayar da yaƙi ma fa wanda ke ce a zauna lafiya fa wai shine yake ɗaukan ɓangare. A wannan duk kuskure ne, muna yi ne fi sabilillahi.
Kwanan nan ka yi magana da 'yan bindiga?
A yi dai tun lokacin Buhari, kafin a ce terrorist na ce ku ce terrorist, domin kun ce terrorist za ku kulle ƙofar mu shiga mu musu wa'azi, za ku shirya ƙofar mu shiga mu shirya da su. Tun lokacin suka dage wai don a yi amfani da jirage a jefa musu bom, wai sai sun ce terrorist, don Amerika ba ta ba da bom kuma a jefa ma wanda ba terrorist ba. Tun lokacin yanke hannuna har yanzu.
Yanzu da ka ce a yi sulhu, sabon ministan tsaro ya ce shi ba zai sulhu da 'yan bindigan nan ba.
Ai ba shi ne ke mulkin Najeriya ba.
Amma shi yake jagoranta.
A'a, akwai shugaban kasa, amma kuma shi sa shi din da wannan maganganu ya dace wannan maganganu. Kuma soja bai kamata fito ya ce zai yi ba. Shi an ce buɗe wuta ya buɗe. So bai kamata ma a ji maganan sassabci daga gare shi ba. Domin su ma su san cewa ai sulhu bai yiwuwa kuma sai da ƙarfi.
Kwanaki an ji kana magana kan Nnamdi Kanu, kana maganan cewa kai za ka ma jagoranci a yi masa abu.
A'a, zan ce zan jagoranci a mishi afuwa in ya nuna nadama kuma ya ce ya tuba kuma ya ce zai kira mabiyan shi da su ajiye makami. Me yasa? Wato kullum muna ce mai afuwa.
Sheikh Ahmad Gumi kenan, fitaccen malamin addinin Musulunci a Najeriya. To game da wannan batu na tsaro a Najeriya, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya makon nan ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya naɗa tsohon babban hafsan tsaron ƙasar Janar Christopher Musa a matsayin sabon ministan tsaro, bayan murabus ɗin Muhammadu Badaru Abubakar, a wani mataki na tunkarar matsalolin tsaron Najeriya da ke ci gaba da ta'azzara ga kuma matsin lambar Amurka.
Shi Janaral Christopher Musa mai ya yi zama na tsanaki ya fahimci menene abubuwan da suka yi na daidai lokacin da yake babban hafsan sojoji, kuma menene suka yi kurakurai. Allah ya ƙara bashi dama ya gyara kurakuran.
To ko waɗanne ƙalubale ne ke gaban Janar Christopher Musa? Ko akwai wani sauyi da za a gani bayan naɗinsa? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To a yau Juma'a ne dai filin zai zo muku da ƙarfe 8:30 na dare. Ga masu sha'awar shiga sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta BBC Hausa Facebook. Yanzu ƙarfe 7 na safe ne saura minti 13 a Mada da ke jihar Zamfara a Najeriya da kuma Mada ta Jamhuriyar Kamaru. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. Gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, inda za mu je Kano mu ji jimurɗar da ake a jam'iyyar APC a jihar. Yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda shugabannin ƙasashen ƙungiyar kawancen wato kawancen Sahel na AES da suka hada da Nijar din da Mali da Burkina Faso suka bayyana aniyarsu ta inganta fasahar bayanai na tafiye-tafiye ga 'yan ƙasashen yankin da takardun shaida a cikin ƙungiyar, domin tabbatar da zirga-zirgar mutane cikin 'yanci da walwala cikin yanayin tsaro na Sahel din. Shugabannin suka yanke wannan shawara a cikin ƙungiyar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A cewar hukumomin, wannan katin yana da manyan dalilai guda uku da suka hada da sauƙaƙe zirga-zirga cikin 'yanci a cikin yankin AES, ƙarfafa tsaron al'umma game da barazanar ta'addanci, da kuma tallafawa musayar tattalin arziki tsakanin ƙasashe mambobi. Katin zai kuma ba da tabbaci da sahihanci wajen gano duk wani da ake nema, da haka kuma zai ba da kariya ga bayanan sirri, ya kuma zama ingantaccen kayan aiki kan laifuffukan kan iyaka, tare da tallafawa ingantaccen tsarin tsaro. Matakin da 'yan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka yaba da shi, suna cewa.
Wannan abu ne mai kyawu saboda ko babu komi dai akan iya cewa katin zama ɗan ƙasa za a shiga zamani, za a koma irin na zamani, wanda ko babu komi in ka ɗauka mu nan Nijar ai mun daɗe muna kuka cewa katin mu ma ba ɗaya ba ne da na kowa, wanda ya yi girma wurin ɗaukar shi ma girma ne. Kenan yanzu za a shiga zamani, to kaga wannan shi ma wani ci gaba ne, ana iya cewa an samu ci gaba a cikin tahiyar.
Mun yi marhaba da shi da muka ji labarin akwai wannan niyya, tunda Zamani ke tahiya kuma zamani ya canza, in kiɗi ya canza rawa ma canzawa take. Hikimomin zamani na na'ura mai ƙwaƙwalwa a ko'ina yanzu da su ne ake amfani. Lalle kamar ya dace a ce mu ma mun yi wannan taku ɓangaren takardar tantance 'yan ƙasa.
Sai dai a cewar Uzairu Sani, wani ɗan fafutuka a ƙasar, wannan mataki wata hanya ce da za ta kai ƙasashen ga samun 'yancin kansu shugabannin suka kama.
Yau mun san da lalle lalle wa'anga abubuwan kamar a ce su katin da suka yi to suna nan ga bamu incin kanmu bisan tahiyar da ake nan ana yi, kuma shine muke kira ga matasa da kowa da kowa su zo su sa hannunsu, kan mu tsaya mu ce a ni ban samu rabona ba kenan ban da ni ciki bai kamata ba in kama. A'a, in ka kama tahiyar ta zama daidai, to kai ma ka samu rabonka ta fannoni iri-iri.
Ko da yake a cewar Haruna na Allah, kamata ya yi ƙasashen uku su haɗe su zama ƙasa ɗaya al'umma ɗaya.
Ya kamata ma a ce ba mu da iyaka tsakaninmu da Mali, tsakaninmu da Burkina, mun zan 'yan ƙasa guda, uwa guda, uba guda. Duk abin da za mu yi tare za mu yi shi, kuma duk abin da za mu tunkara mu yi shi tare.
Bayan juyin mulkin da sojojin suka yi a ƙasashen uku, sun yanke hulɗa da Faransa tare da tabbatar da janyewar sojojinta. Daga nan ne sabbin hukumomin suka kulla ƙawance domin tunkarar ƙungiyar ECOWAS, wadda ta yi barazanar shiga tsakani na soja a Nijar domin dawo da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Mohammed. A ranar 29 ga watan Janairu ne ƙasashen uku suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a hukumance. A wannan ranar ce kuma Janar Assimi Goita, wanda ke riƙe da shugabancin karba-karba na ƙungiyar, ya sanar da ƙaddamar da sabon fasfo.
A gaishe da Tchima Illa Issoufou. To yanzu.